بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأهل بيته وسلم. Godiya mai tarin yawa, mai tarin albarka da ɗaukaka da daraja, gashi Allah bisa yardansa da ikonsa ya sake dawowa da mu wannan wuri don karanta littafin Allah da bayani bakin gwargwado. Har yanzu da 'yan uwa muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. A baya an ji dai abubuwan da aka ambata da Allah ya kirayi mutane cewa in ba su san ni'imomi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu ba, kaddara Allah Tabaraka wa Ta'ala inda zai riki jin mutane da ganinsu ya rufe zukatunsu, wane ne zai zo musu da waɗannan abubuwa in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala? Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani cewa kaddara da su ba da labari in azaban Allah ya zo musu ba shiri ko kuma a sarari, sai Allah ya ce ba kowa muke halakarwa ba sai mutane da suka zama azzalimai. Ci gaba.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
وما نرسل المرسلين.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma nursilul mursalin, manzannai na Allah Tabaraka wa ta'ala ba komai yasa muke aiko su ba sai don abubuwa guda biyu. Na farko, su zama masu bishara da kuma gargaɗi. Su yi bishara ga muminai zuwa ga samun lada da samun Rahman Allah, sannan su yi gargaɗi ga kafirai idan sun mutu a halin da suke ciki suna da azaba mai raɗaɗi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To dama Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samar da duniya, ya samar da ƙasa, ya samar da sama, ya halicci itatuwa da ruwa, duk waɗannan Allah ya ne don amfanin ɗan adam. Allah ya samar da su ne. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da mutane, kar su zama haka kawai suna zaune su rayu kawai ba tare da sun bauta wa Allah ba, sai Allah ya turo manzannai don su karantar da su, su nuna musu fa'idan da yasa aka halicce su. Allah yana cewa Khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dun bauta kawai. Mutum da an halicce ka dun bauta ne, to ya za ka yi bautan? Wannan shine hikiman zuwan annabawa ɗaya bayan ɗaya. Allah yana cewa summa arsalna rusulana tatra, sannan sai muka aiko manzanninmu a jere, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Wannan hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabawa, ya turo manzannai, sai don su zama masu bishara ne da gargaɗi. Allah yana cewa yi bayani akan haka don ya karantar da mutane. Wa man amana, duk wanda ya imani, wato ya imani da zuwan wa'annan bayan Allah na kirki, wa aslaha, kuma ya gyara aiki, fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za a bakanta musu rai ba. Mutane dai sun san hikiman zuwan annabawa kenan. Tunda Allah ya halicci mutane, ya halicci dabbobi da sauransu, to kuma mutane ku ne masu hankali. Su dabbobi ba kallafa musu wani nau'i na ibada ba saboda ba su da hankali. Ko mutane ku ne masu hankali. Tunda Allah ya halicce ku sai kallafa muku abin da za ku yi. Dama ya ce bai halicci mutum da aljan ba sai don bauta. Wannan shine hikiman zuwan annabawa. Kuma so da dama Allah yana cewa ba mu zama muna halakar da mutane ba sai in mun turo da manzo. Allah bai halakar da mutane. Shi yasa ma duk wanda Allah ya halakar da mu sai ce ba mu zalunce su ba, sai dai su suka zalunci kawunansu. Bi ma'ana an ta turo da annabawa sun duk hanyar da za su yi su ɗora su akan hanya ba su yadda ba. To kaga zaman su a duniya ba shi da amfani, tunda an halice su dun bauta ne, sun ce ba za su yi bautan ba, to me fa'idan zaman su a duniya? Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gama da su. Ci gaba ma.
والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata game da ayoyinmu, yamassuhumul azab, azaban mu zai shafe su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suke yi a bayan ƙasa. Idan aka ce fasiki, so da dama hankalin mutane ya fi koma kamar mutumin da mazinaci, shi ake kira da suna fasiki. Me ake nufi da fasiki a Hausa? Shine mutumin da ya kauce mu dokan Allah. Ba wai lallai sai mazinaci kawai ba. Duk lokacin da Allah zai ba da wani umarni ya ce ayi, kai ka kauce kana yin wani abu daban, sunan ka fasiki a cikin addini. Ma'anan fasiki kenan, mai kauce ma ga tsarin da Allah ya gindaya ya sanya, kai ka bar wannan tsarin ka kama wani abu kana yi daban, sunanka fasiki a cikin addinin musulunci. Ba lallai sai wani mai barna ko mai shan giya ko mazinaci ko mai waɗansu ɗabi'o'i haka kawai ba, shi ma yana daga cikin wannan layin. Saboda haka kalman fasikanci abu guda ɗaya ne, amma ma'anansa suna da yawa. Waɗanda suke da irin waɗannan halayen su ma suna da yawa. Na
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa qul, ka ce ya Rasulullah, la aqulu lakum indi hazainullah, ni fa ban gaya muku cewa a tare da ni akwai tasga na arziki na wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wala a'lamul ghaiba, kuma ma ni ma ban san abin da ake kira da suna gaibi ba. Wala aqulu lakum inni malakun, ban kuma sake gaya muku cewa ni mala'ika ba ne. Abubuwa uku kenan. Ban ce muku arzikin Allah baki dai na wurina ba ne, ban face muku ni na san abin da yake ɓoye ba, ban face muku lallai ni mala'ika ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ba komin nake bi ba sai face abin da aka min wahayi. Kaji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu kenan. To sai Allah ya ce ka ce kul hal yastawi al-a'ma wal basir, shin da makaho da mai gani suna zama daidai? Tambaya ne Allah yake yi. Da wanda ya zamo shi makaho ne baya gani, da kuma mai gani suna zama daidai? Allah ya ce ba su gani. Afala tatafakkarun, yanzu ba za ku zama masu tunani ba? Ya kamata ku zama masu tunani akan ire-iren waɗannan da sauransu. Kun ji abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarci Annabi ya gaya mu mutane dan ya nuna musu cewa tasgan arziki na Allah ne, sanin abin da ke ɓoye na Allah ne. Mala'ika ya bambanta da jinsin mutane. Sannan shi abin da annabi yake kai kawai yana bin abin da aka masa wahayi ne zuwa gare shi. Sannan kuma Allah ya ce to ka tambaye su, da makaho da mai gani suna zama daidai? A yanke dai ba su zama daidai. Na.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دون الله ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Allah ya ce wa anzir bihi, kai gargaɗi da shi. Me bihi da shi? Ai ana nufin annabi yayi gargaɗi da alkur'ani. Dama hikiman zuwan alkur'ani kenan. Wa annabi zai gargada? Allazina yakhafuna an yuhsharu. Zai gargaɗi mutanen da suke jin tsoron cewa fa suke tsoron akwai wani yini ko akwai wani lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tara su ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, laysa lahum min dunihi waliyyun, cewa ba su da wani masoyi koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, wala shafi'in, ko kuma mai ceto ko mai taimako. La'allahum, ko su mutanen nan, yattaquna, za su kiyaye, za su ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama hikiman gargaɗi kenan, don a gargadar da mutane, a nuna musu abu mai kyau kuma a hana su munanan ayyuka. Ci gaba.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Wannan aya da malam ya karanta, malaman tafsiri sun ce ya sauka ne ga manya-manyan Qurayshawa waɗanda ba su yi imani ba. Sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Muhammad, muna son mu ringa zama da kai muna tattaunawa, har ma in mun gama tattaunawa wani lokaci sai mu karɓi wannan addini naka, amma abin da yake hana mu zuwa tare da kai sai waɗanda suke tare da kai, wato sahabanka kenan, mabukata. Wayansu daga cikin sahaban za ga rigunan su ya yage, wayansu talakawa ne ba su da komai, amma mu masu ni'ima masu jin daɗi ba za mu dace a ce muna gwama jiki tare da waɗannan mutane ba. Wannan shine abin da yake hana mu zama da kai. Inda za ka kori waɗannan daga majalisanka ya Rasulallah, to za mu ringa zama muna tattaunawa tare da kai. To malamai suka ce har manzon Allah ya so ya kori wayansu yanki daga cikin sahabbai. Dan me? Dan kwaɗayin imanin waɗannan mutane, saboda su ne matsala, su suka hana addini ya ci gaba, su suka kare addini, saboda su ne manya masu hali masu ƙarfi. Duk wanda ma zai imani yana tsoron su ne. To annabi yana tunanin cewa idan waɗannan suka yi imani to za a samu sauƙi na fitina a cikin ƙasar. Wannan shine abin da yasa suka gaya ma annabi. Annabi har yayi kwaɗayin haka, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ka kuskura ka aikata wannan abin da waɗannan mutane suke buƙata. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqridil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna waja. Ya Rasulullahi, kar ka kori waɗanda suke bauta ma ubangijinsu safiya da yammaci. Gadatin shine safiya da kuma wal ashi shine yammaci. Masu bautan ubangijinsu safiya da yammaci, waɗannan mabukata su Allah Tabaraka wa ta'ala yana son kayan shi. Da talaka da mawadaci ai duk na Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi Allah yana son su. Saboda haka kar annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore su. Sai Allah ya ci gaba da cewa ma alayka min hisabihim min shay. Wato abin da ya shafi ayyukansu ko hisabinsu, abin da za su yi na rayuwa mummuna ne ko kyakkyawa, da irin hukuncin da za musu bai shafe ka ba ya Rasulullahi. Haka kai ma naka hisabin ko hukuncinka shi ma bai shafe su ba, kamar yadda nasu bai shafe ka ba, haka ma naka bai shafe su ba ya Rasulullahi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fatataruduhum fatakuna min az-zalimin. Ya Rasulullahi, har idan ka kori wa'annan mutane sai ya zama na kayi abin da bai zama daidai ba. Kaddara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai aikata haka ba. Kaji abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karantar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan ya haɗa kai da waɗannan mutane. Wata aya wanda ba wannan ba, wa ayan da ake kira da suna Suratul A'ama ko Suratul Abasa. Akwai Wani makaho wanda ake kira da suna Ummul Maktum yana son ya musulunta. Lokacin da kuma annabi ya tara ire-iren waɗannan mutane ina tattaunawa da su, Ummul Maktum yana dogara sanda yana ce, ya Muhammad allimni mimma allamaka Allah, ya Muhammad allimni mimma allamaka Allah. Yana kwaɗa kira, yana kiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da suke tattaunawa, annabi ya fito da ya gansa sai bai ji daɗin abin da ya masa ba, zai katse musu abin da suke tattaunawa. Sai Allah ya ce abasa.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abasa, ya ɓata rai, wa tawalla kuma ya juya da baya. Wane ne kenan? Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce an ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo masa. To malamai suka ce da wannan abin da ya faru, duk lokacin da Ummul Maktum ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cire mayaninsa ko mayafin da ke jikinsa yana shimfiɗawa don girmama Ummul Maktum, ya ce madalla da wanda Allah ya gyara min zama ko min nasiha a kan shi. Kaga waɗancan da aka yi magana da su a wannan sura na An'am, kaga talakawa ne. Shi ma wanda aka yi magana da shi a cikin suratul Abasa, shi ma talaka ne. Kaga Allah yana son, tunda shi ya halicci bayansa, da mai shi da mara shi duk na Allah ne tabaraka wa ta'ala. To Allah yana karantar da annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɗora shi bisa kan waɗansu makarimul akhlaq, ɗabi'o'i kyawawa, kamar yadda kwanaki muka tattauna da ku. Da Allah ya gama jero ni'iman da ya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Kaga wannan makarimul akhlaq. An gane? A can cikin suratul Mudassir, Allah ya karantar da manzo sallallahu alaihi wasallam ko ya dora shi akan wasu ɗabi'o'i kyawawa. Bismillah. Ya ayyuhal mudassir.
يا أيها المدثر قم فأنذر.
Allah ya ce ya kai almudassir, bi ma'ana wanda ya lulluɓa da mayafi, tashi ka yi wa'azi. Wa rabbaka
وربك فكبر.
Ubangijinka fakabbir, ka girmama shi. Ci gaba.
وثيابك فطهر.
Tufafinka ka tsarkake shi.
والرجز فاهجر.
Gumaka ka ƙaurace musu, ka nisance su.
ولا تمنن تستكثر.
Kar ka yi baiwa ko ka yi kyauta kana neman in an tashi mayan maka da shi a baka fiye da abin da ka bayar. Kaga waɗannan makarimul akhlaq ne wanda Allah ya ɗora annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya karanta da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko malam zai iya tuna wani ayan da Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahu?
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Na'am.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله. إن الله يحب المتوكلين.
Shi ma nan Allah ya ɗora annabi sallallahu alaihi wasallama akan makarimul akhlaq ko kuma ɗabi'o'i masu kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji na ya min training, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na ya min training kuma sai kyautata mini training, wato ya tarbiyyantar da ni ya kuma kyautata tarbiyya da min. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'istu li utammima makarimul akhlaq, an turo ne dan na cika kyawawan ɗabi'o'i, wato in karantar da mutane ɗabi'o'i kyawawa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga a nan abin da nake son a sani, Allah ya ce ma annabi Muhammadu walau kunta fazzal galizal qalbi lam faddaw min hawlik, inda da ka zamo mai kakkauran zuciya mai tsananin fushi, jama'an da suke tare da kai sai su watse su barka. Fa'afu anhum, ka yafe musu ya Rasulullah. Wastaghfir lahum, ka roƙi musu Allah gafara. Wa shawirhum fil amri, ka ringa tattaunawa kana shawara da su. Ta irin wannan shawara ne wata rana da aka je yaƙin Badar. Bayan an dawo yaƙin Badar, to sai a wannan yaƙi an samu nasara, an kashe mutane 70 kuma an kamo 70 ribatattun ainihin yaƙi. Daga cikin waɗanda aka kama su akwai ‘yan uwan shi annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tunda Allah ya ce wa shawurhum fil amri, ka ringa shawara da sahabanka akan wata al'amari ya Rasulullah. Sai su tambayi sai na Babakari, wa'annan mutane a naka shawarar me ya kamata za mu yi musu? Ya ce ni dai abin da nake gani, tunda musuluncin ba ta yi ƙarfi sosai yanzu nan ba, abin da ya kamata mu sa musu haraji shine fansa, kowa ya fanshi kanshi, sa musu kuɗi mai nauyi. Abin da za su bayar na kuɗin nan shine zai ƙara taimaka ma addinin musulunci. Annabi ya ce na ji naka. Kaifa Umar? Ya ce ni shawara na aka kashe su kawai. Ji sai na Umar kenan. Da aka nemi shawara, ya ce in dai nawa shawaran ake buƙata a gama da su. Idan su san labari fa musulunci ba sani ba sabo, wajibi ne a bi dokokin Allah. Tun daga annabi ya kama mutane har da ƴan uwan shi a ciki, amma bai ƙyale su ba. To Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki shawaran sai ina Babakari, bi ma'ana sai aka sanya musu haraji, ko aka sanya musu kowa ya fanshi kansa, kowa ya kawo kuɗi. Har ma lokacin da za a sanya musu harajin ko fansan, sun je sun tambaya annabi, ya rasulullah, ƴan uwanka ya zai da su? Ya ce kamar yadda kowa zai biya harajin nan, haka su ma kowa ya biya. Haka su ma suka biya wa'annan da sauransu. To daga cikin ɗabi'o'i ko kuma abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karanta da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake kuma ɗora shi akan hanya dan ya mutane su ɗauko waɗansu ɗabi'o'i masu kyau, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karanta da annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma sanya shi akan hanya wanda mutane za su yi koyi da shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan ne, fatanna ba'dhum bi ba'd, muka jarabci sashen su da shashi, li yaqulu, domin su ringa cewa a haula, yanzu waɗannan ne manallahu alaihi min bainina, Allah ya fifita su, ya kawo darajarsa da ɗaukakansa a gare su ban da mu, waɗannan da muke kallon tashiwansu da girmansu, ‘yan gida kaza kaza ne da sauransu. Allah ya ce haka ne don waɗannan mutane su ringa faɗin haka. Alaysa Allahu bi a'lami bi shakirin. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani da mai godiya, wanda ke godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ke bin dokokin Allah, wanda ke nisantan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta mishi. Wayannan abubuwa Allah na ta magana ne don mutane su sani, su san girman Allah, su san wannan karantarwan ko wa'azin da ake yi, Allah ya turo ne babban ni'ima ne ga mutane. Inda Allah Tabaraka wa ta'ala bai turo annabawa ba, to tambaya da nake so, da mu da kakan kakan kakannin wani hali muke ciki? Kaga da da'awa bai zo mana ba, in da'awa bai zo mana, kaga da ba muna musulmai ba ne, muna cikin wani hali. Amma da'awan nan dole sanda wa'yansu suka bayar da rayuwansu, wa'yansu suka bayar da jininsu, wa'yansu suka bayar da dukiyansu, tukuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauka wannan addini. Ba wai Allah ko wani bai sa hannu ba Allah ba zai iya ɗauka addini. A'a, yana son ya ga yaya imanin ku yake. An gane ya ƙarfin imanin ku, shin maganan Allah kuna faɗa ne a baki ko kuma ya shiga har cikin zuciyarku? Ci gaba.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Allah ya ce wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan wa'anda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka ya Rasulullahi, fa qul salamun alaikum. Kun ga har yanzu ana magana wa'ancan mutane na baya da mushrikai manya manya masu ni'imomi masu halin nan suka ce annabi ya kore su tukuna kafin su ringa gani da annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce maka idan wa'anda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka, fa qul salamun alaikum. Idan mutum ya zo wurinka, kai kake fara mai sallama ko kuma shi yake fara maka? To amma Allah ya ce ma annabi shi ya fara mun sallama. Dan mene? Ƙara girmama su, ƙara karrama wa'annan mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi kataba rabbukum, Ubangijinku ya riga ya rubuta ko ya wajabta Ya lizimta ala nafsihi, ga zatinsa, wannan rahama, wato tausaya wa mutane ya kawo musu rahama. Annahu, yanda lamarin yake, man amila minkum su'an, duk wanda ya wani mummunan abu, bi jihalati, amma yayi da jahilci, summa taba min ba'di, sannan sai ya tuba bayan ya aikata wannan mummunan abu. Ana yana karantar da mu duk wanda ya wani abu mummuna, daga baya sai ya gane wannan abun kuskure ne, ya zo ya yi nadama ya tuba, to wannan ƙa'ida Allah Tabaraka wa ta'ala, summa taba min ba'dihi, sannan ya gyara bayan aikata wannan aiki, wa aslaha, sannan ya gyara, fa innahu ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Kaga sallama, Allah ya zo da maganar sallama ne nan dan ya nuna wa mutane mahimmancin sallama. Malamai suka ce a cikin wata hadisi manzon Allah yana zaune cikin majalisa, dan ita sallaman tana nan ladanta a wurin Allah matsayi matsayi ne. Idan ka ce salamu alaikum, wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dukansu kowa ya bambanta da lada a wurin Allah. Wanda ya ce assalamu alaikum ladansa 10 ne, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ladansa 20 ne, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ladansa 30 ne. Don haka ya faru a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi na zaune sai wani ya shigo ya ce assalamu alaikum. Annabi ya ce wa alaikum assalam, sai ce ijlis walaka ashara, zauna kana da lada 10. An jima kaɗan sai wani sake shigowa sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Aka amsa masa, Annabi ya ce ijlis walaka 20. Jim kaɗan wani sake shigowa sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Aka amsa masa, Annabi ya ce ijlis walaka salasuna ajra, kana da lada 30. Kuma ba nan yana karantarwa cewa ba a cewa assalamu alaikum, a'a, ba haka ba ne. Dukansu hanyar sallama ne, sai dai bambancin ladansu a wurin Allah ya bambanta. Bi ma'ana ana son ka ce assalamu alaikum, zaka iya faɗa. Zaka iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, zaka iya faɗa. Zaka iya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita sallaman nan lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam, sai Annabi Allah ya ce ma Adam izhab ila ulaika nafarin, tafi zuwa ga wayancan jama'a, kai musu sallama. Amsar da za su bayar, za su baka shine gaisuwanka da ainihin zuriyar da zaka samar da su a bayan ƙasa. Da ya je ma mala'iku ne suke zaune, Annabi Adam sai ya ce assalamu alaikum. Za su tashi amsa ta suka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Saboda haka sallama aba ce mai mahimmanci, aba ce mai girma, aba ce maɗaukakiya, kuma tana da girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ci gaba.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan ne nufassilul aya, muke rarrabe ayoyin nan daki daki, bi ma'ana muke muku bayani akan wayannan ayoyi na Alkur'ani, bayani dalla dalla, wali tastabina sabilal mujrimin, domin hanyar miyagun bayi ta bayyana a gare ku, wato ku gane wato mutanen kirki da kuma mutanen banza, don mu bayyanar muku da hanyar mutanen kirki da kuma mutanen bayyana banza. Nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka nan ne nufassilul aya, muke bayani akan wannan aya na halin kowane irin jinsin mutum, halin mutumin kirki da kuma halin banza, mutumin banza. Wannan shine abin da yake karantarwa. Ci gaba.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Allah ya ce kulka ce ya Muhammad, inni nuhitu, ni an hana ni fa, an a'budu allazina tad'una min dunillahi, akan bauta ma abin da kuke bautawa. Eh, abin da kuke bautawa ba Allah ba, ni an hana ni. Qul la attabi'u ahwa'akum. Kul, Allah ya ce ka ce ni ba zan bi soyayyun zukatanku ba, ni abin da Allah ya umarce ni ne kawai zan aikata. Idan har ne haka to shikenan na kauce ma hanya kenan. Idan wa ma ana minal muhtadin, kaga ban zamo cikin mutane da suka zama wanda suka zama suka bi kan hanya na ƙwarai suka zama shiryayyu ba. Ci gaba.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون الحق وهو خير الفاصلين.
Ya ce kul, ka sake cewa, inni ala bayyinati, ni ina kan hujja, min rabbi, daga Ubangiji na, wa kazzabtum bihi, sannan ku gashi kun karyata game da halin da muke kai. Ma indi ma tastajiluna bi, abin da kuke neman gaugawan zuwansa ba shi tare da ni. Inal hukmu illa lillah, hukunci ba shi wurin kowa sai wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya qussul haqqa, Allah shine yake bayani akan abin da ya shafi gaskiya, wa huwa khairul fasilin, kuma shine mafificin mai yin bayani, mafificin mai yin rarrabe abubuwa daki daki akan tsari da sauransu. Na.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa kul, ka ce ya Rasulullah, law anna indi ma tasta'jiluna bihi, da abin da ke tare da ni, da tare da ni akwai abin da kuke neman gaugawan zuwansa, la qudiya al'amru baini wa bainakum, to da na riga ko an hukunta al'amari, da al'amari ya hukunta, bi ma'ana da na an hukunta al'amari, an zartar da al'amari wanda ke tsakanina da ku. Wallahu a'lamu, Allah shi an masani, bizalimina, ga abin da su azzalimai suke aikatawa.
وعنده مفاتح الغيب إلا وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah tabaraka wa wannan kaga rayuwanka karewa yake yi. Ya kai kana ganin ai azumi ya kusan karewa, kuma cikin waɗansu kwanukan rayuwanka an cire wasu yanki daga ciki. Abin da ya kamata ɗan adam ya sani kenan. Kuma na biyu wanda ya kamata sai mu ci gaba da ƙara ɗamara sosai wurin ci gaba da ibada don mu ga mun Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana buƙatun da muke buƙata. Kuma jiya mun ɗan tattauna akan cewa manzon Allah yana barin gida ya koma masallaci idan goman ƙarshe. Gashi ba mamaki kila zuwa Alamis shine 20 kenan, kaga Juma'a zai zamo da ɗaya kenan. Ya kamata mu sani akwai bayan Allah da suke barin gida, su ma suna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tarewa a masallaci. Mai suke neman kusanci da Ubangiji, sai su shagala da ibada, su shagala da ibada. To kai in baka samu tafiya ba, kai ma kana da abin, kana da rawan da zaka taka. Kai ma zaka iya keɓe kanka a gidanka ka ci gaba da ibadanka. Ga nau'in ibadan nan, ka yi ta nafilfilinka, in ka gaji ka huta, ka buɗe Kur'ani kuma shi ma ka kama. In ka gaji da Alkur'ani kuma ka kama istighfari, kana juyawa ne, kana zagayawa. In ka taɓa wannan ka gaji, ka kama wannan, ka kama wannan, ka dawo ka sake, ka dunga zagayawa, kana zagayawa kenan. Kai ma kana rayawa, ka yi da safe, ka yi da rana, da yamma. Amma da yamman ne aka fi so, saboda neman dacewa da wannan dare, neman dacewa da wannan dare. Ita wannan dare malamai suna gaya mana cewa sahabai ne suka zauna suna tattaunawa cewa wani cikin Bani Isra'ila a cikin al'umma Annabi Musa alaihi salam ya samu shekaru da yawa yana ibada. Sai sahabai suna cewa anya mu ma za mu kai kamar wayannan kuwa? To shine aka zo da wannan dare, saboda mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama mu shekarun mu ba yawa. Annabi ya ce mafi yawan al'umma na ba su wuce shekara 60 ko 70. Al'ummomi da suka shuɗe su ne suka kwaye shekarun. Mutum ɗaya sai ga shekara 1000, wani shekara 400, wani shekara 500, wani shekara 300, su suka ƙwace shekarun. To mu ma aka ce alaman takaitawan shekarunmu su ne alaman ma mu zuwa mu ma yana daga alaman tashin alkiyama. E, mu ne al'umman na ƙarke wanda ƙarke za a yi tashin ma alkiyama baki ɗaya. To abin da yake karantar da mu, kowa sai ya sani me zai ƙoƙari ya ga ya rabauta da wayannan lokuta. Tun daga goman farko da aka fara har zuwa yanzu gashi muna gab da 20 kenan. Dan adam ya tambaye kansa, kai kanka ka san me kake yi?
Tafiya makaranta da kake yi wurin sauraron karatu yana daga cikin nau'in ibada, kusanci da Allah. Tafiya wurin tafsiri, na filfili da ake yi a zauna da sauransu, ga sunan dai ayyuka daban-daban. Ciyarwa da ake ta yi ga sunan ayyuka ne. Keɓe kanka wurin karatun Kur'ani da waɗansu ga sunan, kyautata ma iyalanka a wannan lokacin mai albarka, duk yana daga cikin nau'in, wato nau'in ibada. Saboda haka 'yan uwa mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari kar ya zama na goma nan da ya rage ya zama ai mutum ya gani kuma shine kuma ya shagala, kaga an tafi an barka. To shikenan, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan lokaci guda ɗaya don me? Don mu dace mu ma mu haɗa kai da waɗannan mutane, saboda mu shekaru mu ba yawa. Saboda haka 'yan uwa mu yi ƙoƙari, lokaci na ƙoƙarin tafiya, abubuwan da muka saba yi muna nan muna ta ƙoƙarin, to kar mu yarda shaiɗan ya rinjaye mu, mu ci gaba da miƙewa sosai. Goma nan da ya rage an fi son ma ka fi tsananta ibada fiye da sauran da suka rage, tunda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkan mu baki ɗaya muna koyi da shi ne, yana barin gidansa ya tare a masallaci. To kai kuma fa, kai ne ko fi dacewa, ko da ba za ka bar gida ba, ba wai tafiya yin itikafin dole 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 ne wajibi sai ka yi ba. In baka tafi ba Allah ba zai tuhume ka ba. Amma abin da ake so kar ya zama na kuma baka tafi ba kuma a gidan ka shagala baka ibada. Kaga wanda suka tafi sai su rabauta da lada mai yawa, kai baka da shi. To kai ma kai bakin naka, kai daidai ƙoƙarin abin da Allah zai baka. Sai dai cikin dare in an tashi ana nafilfili, kar ka yi nafilan da idan gari ya waye farali zai gagara sallah salatu. Inda ake samu an tambayi, ana tambayan malamai cewa to ina hukuncin mutumin da cikin dare zai tashi ta nafilfili musamman a irin waɗannan goman ƙarke da ya rage, amma sallan asalatu sai gagare shi. Kaga yin bonono kenan, tun daga wajibi sai ka yi ƙoƙari. To abin da ya kamata shine mutum ya takaita. Cikin dare zaka tashi kai raka'a 12 ne, in kai kana galabaita waɗansu abubuwa baka iya, to sai ka takaita. Allah ba zai ƙosa da ba kula da ba har sai in kun ƙosa da kanku. Kuma aikin da Allah ya fi son bawa ya dawwama yana yi komin kankantar shi. Kar ka ɗiba abin da daga baya in kai yau sai ka yi wata ɗaya ko biyu baka yi ba. Wanda yake misali mutum zai tashi cikin dare ya yi nafila raka'a biyu, amma kai in ka tashi za ka yi raka'a 12 ne. Shi kullum yana yi, amma kai in kai yau sai kai wata biyu baka yi ba. Allah ya fi sha'awan nan mai raka'a biyu biyu ne. Shi yasa musulunci ka takaita abin da za ana son ka dawwama ne, ba a son ka yanke ba. Shi kullum Allah yana so da bawa ya rayu cikin ibada har mutuwa ya karɓe shi cikin ibada. Dama abin da ake buƙata kenan. An gane ko? Abin da ake buƙata kenan bawa ya faru cikin ibada kuma ya rayu cikin ibada. A cikin karatu da muke magana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine alqahiru, marinjayi, fawqa ibadihi, sama da bayansa. Wa yursilu alaikum alhafaza, kuma Allah shine yake aiko muku da mala'ikun nan masu tsaro, nufin tsaron sa ido akan abubuwan da kuke aikatawa, su ne hafaza. A wani wuri Allah yana cewa wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina. Wayannan mala'iku su ne. Hatta iza jaa ahadukumul maut, a lokacin da mutuwa ya zo ma ɗayanku, tawaffatkum rusulana, sai wayannan manzannanmu su ne mala'ikun sai su karɓi ransa. Su wahum la yufarriduna, ba sa takaitawa game da umarnin Allah. Dama Allah ya shaidi duk mala'iku cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Kai ne dan adam Allah ce kai za ka tsaya ana ta daga da kai, amma su mala'ikun Allah ya ce ku yi kaza ba wasa. Na.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Bayan sun karɓi rayuwansa, sun marudu ilallahi, sannan sai su mayar da shi zuwa ga Allah. Su mai da shi zuwa ga Allah maulahumul haq, wato mahaliccinsu na gaskiya. Bi ma'ana dan adam an karɓi ransa, ai ana binne shi. Bayan an binne shi akwai ranar da Allah ya sa na musamman zai tada mutane baki ɗaya. Kaga za a komo wurin Allah kenan baki ɗaya domin a tsaida da mutane don a musu hisabi na abubuwan da suka gudanar da shi ta rayuwa. Idan mutum ya shiga kabari ba wai yana nufin ya je alkiyama ba kenan, bi ma'ana ya je wani wuri da ake kira barzahu, barzahiya. Shi ba shi a duniya kuma shi ya fi kowa kusa da lahira, ba wai ya je lahira ba ne. To zai kwanta ne a wurin saboda adadin time da Allah yake buƙata ya tada mutane baki ɗaya. Idan lokaci ya zo Sauran mutane ba su mutu ba, aka ce a hura ƙaho, aka hura, waɗanda suka rage ba karɓi rawukansu ba, hura ƙahon nan zai zama shine kaman karɓar rawukansu. An karɓi rawukansu, to wani lokaci kuma sai a sa na daban, sannan sai a hura ƙaho. Su da suka mutu da waɗanda suke cikin kabarurruka sai su fito baki ɗaya don su je filin hisabi, wanda za a sa ma'auni, wanda za a gwada a ga abin da ɗan adam, hikiman da aka ce an zo da ɗan adam kenan duniya. Shi yasa na gaya muku tun farko, Allah ya ce ba mu turo annabawa ba, manzannai ba, sai don abubuwa guda biyu, sai don su zama masu bishara da gargaɗi. Su yi muku bishara, ba don su gargaɗe ku cewa fa akwai wata rana fa, kar ka shagala fa a rayuwanka nan, akwai mutuwa na gabanka, akwai kwanciyan kabari na gabanka, akwai kuma duk abin da mala'ikun nan suke rubutawa na aikin da kake aikatawa, kyawawa ko munana. Akwai ranar da za ka tsaya a gaban Ubangijinka kana karanta wa'annan ɗaya bayan ɗaya, ka karanta munana kuma ka karanta kyawawa. Wannan shine abin da ake karantar da mu. Na a summa ruddu ila Allahi maulahumul haq. Sai Allah ya ce ala lahul hukmu, ku saurara, ai hukunci yana wurin Allah ne tabaraka wa ta'ala, wa huwa asra'ul hasibin, kuma Allah shine mafi gaugawan hisabi. Idan ana ta maganan cewa ranar tashin alkiyama, to an ce za ta da halitta tun na farko, tun zamanin annabi Adam har zuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To za a ɗauki shekaru nawa ne ko watanni nawa ake musu hisabi? Ce wannan wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Malaman suka ce kamar daga safe ne zuwa 12 rana an gama duk abin da za a yi. Yan aljanna sun je aljanna, yan wuta sun je wuta. Dan wanda za a fara musu hisabi su ne dabbobi, tunda su ba za a ce su shiga aljanna ko su shiga wuta ba. An gane, wanda ya tunkuri wannan, wanda ya soki wannan, wanda ya jima wannan ciwo, duk mutane suna kallo. In an gama kuma sai a sanya mana mizani ko ma'aunin da za a mana hisabi. An gane, su sai Allah ya ce bayan an gama, Allah ya gama kisasi, wanda ya cutar da wani an rama masa, sai Allah ya ce kunu turaban, ku zamo ƙasa. Sannan mu kuma sai a zo a mana hisabi gangariya, cikakken hisabi. Za ka karanta littafinka, a sa ma'auni na hagu da na dama. Idan na dama ne ya rinjaya, to fa ummuhu fa huwa fi ishatin radiya. Amma idan na hagu ya rinjaya, to kaga an shiga matsala. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bisa hikimansa a wata sura da ake kira Suratul A'raf, malaman suka ce hikiman da yasa aka ambaci wannan sura da suna Suratul A'raf shine mutum ne wanda ayyukansa kyawawa ya yi daidai da munanan ayyuka. To ya hisabin shi yake? Bi ma'ana na hagu aikin lada ibada bai rinjayi mummunan aiki ba. Bi ma'ana ga mummuna ga mai kyau, duka sai suka zo daidai, ba wanda ya rinjayi wani. To hisabi irin na Allah da yake shi adali ne, ba zai sa su aljanna ba, ba zai sa su a wuta ba. An ce akwai wani tudu wanda ake kira da suna Al'araf, su ne za a je a yi su kawai a wurin. Ana nan, ana nan, wata rana sai a juyo musu wutan jahannama, su ga irin yadda wutan take, su ga yadda ake azabtar da mutane, sai su yi ta kuka, gashi ba su shiga wutan ba. Bari ba da misali, kamar yara ne suka yi laifi ko kuma ba laifi ba, irin yaran da ake musu kaciya a gida. An zo an danna wannan an yanka, amma sauran suna tsaye suna kallo. Waye cikinsu zai fi firgita? Wannan da ba zo kansu ba. Shi wannan an riga an sha shi ya warke, amma wannan ana kamo wannan a danne shi abun nan, ana kamo a danne wani, za ga har sai ya yi kusan kashi a tsaye. Saboda mene? Birkita. To wannan shine abin da ake son mu mutane mu yi ƙoƙarin kulawa don mu yi ƙoƙarin kare wa'annan. Dama duk ibada da kowa yake yi don abubuwa guda biyu ne: don tsoron azaban Allah da kuma ƙaunar rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da yasa muke ibadan kenan, kuma hikiman da ma aka zo da mu duniya kenan. An zo da mu duniya mu yi ibada saboda Allah ya mana kyakkyawan alkawari ranar tashin alkiyama akwai gida na rahama, gidan aljanna da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu. Wanda ya kau da kai ne, ya taurin kai, to sai Allah ya nuna masa dama makoma mai taurin kai sai an ɗan gaggasa shi. Ko da ke cikin bayi akwai wanda laifinsa bai kai ya dawwama a wuta ba, sai a ɗan sa shi a wuta na waɗansu shekaru ko watanni, sannan a fitar da shi a kai shi gidan aljanna. Akwai wanda kuma laifinsa ya kai ya zauna cikin gidan wuta, kamar mutumin da ya tarayya, mana ya shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya mutu kuma ko shirka ne mutum yake a bayan ƙasa, Matukan bai mutu ba sai ya gyara, ya ga wannan ba abu ne mai kyau ba, ya bari ya tuba, ya bari ya ci gaba da ibadan Allah, to shi ma Allah zai ba shi rahama. Amma har ya bari ya mutu akan haka ne, to shi ma irin azabansa daidai ne da wanda za a yi ma kafirai, yadda za su dawwama haka shi ma zai dawwama, shi ba ranar fita. To wannan shine abubuwan da ake son mu sani, mu yi ƙoƙari waɗannan kwanuka da suka rage mana mu ga mun ci riba, mun ribanci abin da ya rage mana don mu samu lada a wurin Allah. Na'am.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
To Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana magana ya ce kulka ce ya Rasulullah, man yunajjikum, ka tambayi mutane wane ne yake tsira da ku ne minaz zulumati a cikin dufai, minaz zulumatil barri wal bahri, a cikin duhun dufai na ainihin tudu da kuma koguna. Da da'unahu, za ka ga wanda kuke kirayensa tadarru'an, kuna kaskantar da kai kuma kuna tsoro, kuna cewa la'in anjatana, ya Ubangiji idan ka tsirar da mu min hadhihi, daga wannan hali da muke ciki na duhun wato tudu ko koguna, lanakunanna, za mu kasance min shakirina, cikin waɗanda suka zama masu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah tambayan mutane, idan ka shiga cikin duhu kana tafiya cikin duhun dare a fili, wane ne yake kare ka ne? In ka shiga cikin ruwa kogi a cikin jirgin ruwa kana tafiya cikin duhu, wa yake kare ka? Allah tambayan ka yake yi. Allah ne yake yi. In kun shiga ma tambayan da ake yi, waye kuke kirayensa idan kun ga wani abun birkita? Tabbas kuna kaskantar da kai ga Allah ne kuma kuna jin tsoro, kuna tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, har ma kuke cewa wallahi Allah idan ka tsirar da mu daga waccan nan hali da muke ciki, za mu zama cikin mutane masu yawan godiya.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ce musu kulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yunajjikum, shine mai tsirar da ku min ha, daga wayannan hali da kuka shiga ciki, kai wa min kulli karbin, da gama dukkan bakin ciki, summa antum, sannan ga ku kuma tushrikun, bayan Allah ya tsirar da ku daga halin da kuke ciki sai kuma kuna tarayya ga Allah. An ce in gaya wa jama'a insha Allah gobe za a fara gabatar da sallah na tahajjudi a masallaci. Saboda haka kamar yadda aka sanar da mu yana da mahimmanci, dan idan wani idan ya zauna gida ba zai iya raya daren ba. To kaga idan ka zo ka shigo cikin jama'a ƴan uwanka za su shajja'a ka, sai ka fi sakin jiki da ƙarfin gwiwa. Akwai wanda aka ce shi kaɗai ne bai iya yi ba, bacci zai ga rinjaye ka, amma ka shiga cikin jama'a abun nan da sauransu. Saboda haka yi ƙoƙari a zo don a samu lada mai yawa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na shine kan itikaf.
Eh. Eh.
Dole sai wayannan kwanakin 10 ne ko kuma akwai mutum zai iya kwana 2, kwana 3 ko kwana nawa?
To, a kaman wannan wanda ake yi a cikin Ramadan, an fi so ana yin kwana 10 ne abin shi. Ana son ka shiga da niyyar kwana 10. Amma akwai wanda ko da ba Ramadan ana yi ba, wani zai shiga kaman na mance suna halwa. Akwai abin da ake kira halwa, shi ma kaman irin wannan ne wanda mutum zai keɓe kansa ya ta ibada ga Allah. Don za ka iya shiga kwana 1 ko kwana 2. An gane ko? Amma kamar abin da ya shafi Ramadan, da yawan malamai ko shi Annabi ma sallallahu alaihi wasallama in ya shiga kwana 10 ne yake yi. Wata rana Annabi ya shiga itikafi, da ya tashi dawowa sai ya dawo kwana 10 bai cika ba. Har ya kai daga cikin matayensa Nana Aisha ce, to ai an ce mana za a yi kwana 10 ne ko wata ɗaya, afwan nake nufi. To shine Annabi ya nuna musu cewa shi watan addinin musulunci imma 30 ne ko 30 ba ɗaya. Ba wata mai 28 a musulunci, ba wata mai 31 a musulunci. Imma ya zamo 30 ne ko kuma 29, wannan shine ƙa'ida.
Annabi ya nuna mata cewa ai shi watan addinin musulunci imma ya zama 29 ne ko kuma 30. Idan ka shiga an fi son ka kai kwana 10 ne. Ko da ke akwai suna fatawa mutum zai iya yin shi ko da kwana 2 ko kwana 3, amma bayanin da ya fi ƙarfi shine a yi kwana 10 shi ya fi dacewa da sauransu. Allah ya taimake mu. A sallu ala nabiyil karim. Ok, an mana bayani cewa tunda za a fara tahajjudi ba za a ringa kai sai lallai ƙarfe 10 ba. Za a ringa tashi ne wato 10 saura minti 20 haka. Ina fata an ji ko? Daga gobe mun fara karatu 10 saura minti 20 za mu ringa tashi don masu tahajjudi su samu tayin lokaci wanda za su yi abin da sauransu. Allah ya taimake mu. Yi tawassuli da Fatiha kafa guda. Ƙasarmu Najeriya Allah ya sa mu zauna lafiya. Wannan ibada da muke ta yi, azumin da muka fara tun daga farko, Allah ya sa mu ga karke shi lafiya. Alhairan da ake samu cikin wannan wata Allah ya sa mu dace. Alhairan da ake samu bayi da Allah yake ‘yanta su Allah ya sa mu ciki. Itikafin da za a yi, abin da ake buƙata Allah ya ba mu dacewa. Allah ya sa mu dace da wannan dare da ake buƙata mu yi katare da ita, kuma Allah ya ba mu ladanta. Mu dace da nafilfilin da za mu yi da karatun Kur'ani da sallan da za a yi mana. Allah ya taimake mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. Mabudin abin da ke rufe yana wurin Allah ne tabaraka wa ta'ala. La ya'lamuha illa hu, ba wanda ya santa sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ya'lamu, kuma Allah ya san ma fil barri, abin da ke cikin tudu, wa ma fil bahari, da kuma abin da ke cikin kogi. Wani abu ba zai ballo daga sama daga cikin ganye ba face illa ya alamuha, sai Allah ya santa. Wato wani ganye ya ballo daga cikin yanda yake, ganyen nan na ainihin bishiyoyi ne kala-kala, wani ya ballo ya faɗi, face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya santa. Wala habbatin fi zulmatin, ko wata ƙwaya cikin dufai na ƙasa, wala radabin, ko ɗanyen abu, wala yabisin, ko busasshen abu, illa fi kitabin, sai face yana cikin littafi a bayyane. Wato yana nan can cikin littafi nan ake nufi, yana nan can cikin Allahul Mahfuz. Kun ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗawa cewa Allah nan tabaraka wa ta'ala wa indahu, a wurinsa ne mafatihul gaibi, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san shi sai shi. Kuma ya san mafil barri, duk abin da ke tudu ya sani, wa mafil barri, da abin da ke cikin kogi, abin da ke tudu da kogi ba abin da bai sani ba. Kifaye da suke ci da nau'in dabbobi da suke cikin ruwa da ma wasu kalan abubuwa, babu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai sani ba, don shi ya samar da su, shi ya halicce su. Sannan Allah ya ce a gaya muku wani abu, wani ganye ko wani abu ba zai faɗo daga sama ba face sai Allah ya san shi. Wala habbatin, ko ƙwaya cikin duhun ƙasa, ko ɗanyen abu ko busheshe, face yana cikin littafi a bayyane. Ci gaba. Huwa allazi yatawaffa.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah zai sake bayyana muku wato sifansa, sai Allah ya ce wa huwa allazi yatawaffakum bil-layl. Allah shi yake karɓan rawukan ku cikin dare. Dan karɓan rai kala biyu ne. Idan ka kwanta cikin dare kana bacci, tamkar kamar an karɓi ranka ne, don baka san halin da kake ciki ba. Wani ma rai in ta kwanta tana bacci, in Allah ya ga dama ajalinta ya zo cikin baccin, sai Allah ya zara ran ma baki da ci ai wani kuma ya kwanta yana bacci kuma gashi ai kaza kaza da sauransu. To nan sai Allah ya ce shine wanda ya tawaffakum bil laili, yake karɓar rawukan ku cikin dare. Wa ya'lamu, kuma Allah ya san ma jarahatu bin nahar, abin da kuke aikatawa da rana, abin da ke faruwa da daddare da rana duk Allah ya sani. Summa yab'asukum fihi, sannan Allah zai tashe ku a ciki. Da yuqbi ajalin musamman, don Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ƙoƙarin ya cika wata ajali na musamman. Wato ajali na gaba shine na mutuwa.
Summa ilaihi marji'ukum, sannan makomanku yana gare shi ne. Summa yunabbi'ukum, sannan sai Allah ya baku labari bima kuntum ta'malun, na daga abin da kuke aikatawa a cikin rayuwanku, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baku labari. Saboda haka a nan yan uwa, don mu sani Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko kala-kala a hannun mutane, yana da iko kala-kala a duniya da abubuwan da kowa ya sani da ma abin da baka sani ba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da iko a kai.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah Tabaraka wa ta'ala shine al-qahiru, marin jayi sama da bayinsa. Bi ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu rinjayi, bi ma'ana ya rinjaye sama da bayinsa.
إنا إليه راجعون.
Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in. Allah ya ce zan jarabce ku da wani abu. Shay'in na farko sai ya ce min al-khawf, zan jarabce ku da tsoro. Da Allah jama'a, muna cikin tsoro ko ba mu Yanzu duk tafiyar da zaka yi kana cikin fargaba, kana tsoro har sai ka je ka dawo.
Muna ciki.
Kaga wani jarabawa ne daga wurin Allah. Bayan wannan Allah ya ce za mu sake jarabtan ku da yunwa. Bayan tsoro sai yunwa. Allah na jarabtan mutane. Misali, a halin da ake ciki za ga ba kowa kowa ne yake iya mallakan abin da zai ci na wa'insu kwanuka ba. Kaga an jarabci mutane da yunwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu jarabci mutane wa naqsin min al-amwal, da kuma tawaya daga cikin dukiyarsu. Ga kuma wal anfusi, za mu jarabci mutane da yawan mace-mace. Wasamaratin, za mu jarabce su da 'ya'yan bishiya na gonakinsu. Allah ya ce wa Bashir sabirin, kayi bishara ga masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sune wa'annan da idan Allah ya jarabce su da musiba sai su ringa cewa mu ga Allah muka zo kuma ga Allah za mu koma. To kaga wa'annan jarabobi kenan. Wa'annan jarabobi Allah yana yi idan mutane laifuka yi yawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Ubangiji kada Allah ya halakar da al'ummansa kamar yadda yake halakar da al'ummomin sauran mutane. Allah ya ce na amsa, sai dai in sun yi laifi za su ji a jikinsu. Ba dai halakar da mu baki ɗaya ba, amma ga jarabobi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana. Sannan kuma irin ire-iren waɗannan jarabawa ba Allah yana nufin ya gama da mu ne ba, a'a, yana nufin mu gyara ne. Idan kun gyara, Allah ya ce za mu dawo da ku. Kaga a nan da Allah ya ce la'allahum yatadarra'un, ko da su zamo sun kaskantar da kai, sun nuna sun gane sun yi kuskure su dawo kan hanya, Allah sai ya mai da rayuwarsu kamar yadda suka saba. Amma wani sun gane, waɗansu kuma su gane ba. Na.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah ya ce falaula, mai yasa, iz ja'ahum ba'suna, lokacin da azabanmu ya zo musu, tadarra'u, ba su kaskantar da kai ba, ba su kaskantar da kai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walakin qasat qulubuhum, maimakon ma su nuna su imani, haka ma sai sake kekashe zuciyansu, ya busar da zukatansu kawai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani a nan, me yasa haka? Wa zayyana lahum shaytan, shaytan ne ya ƙawata musu ire-iren wayannan aiki, ma kanu ya amalun, abin da suka kasance suke aikatawa, shaytan ne yake ƙawata musu. Gashi Allah ya musu jarabawa, maimakon su gane su dawo su roki Allah gafara. Dama sharuɗan tuba yaya suke? Annadamu alama fata wa niyyatun Allah ya'uda ila dhanbi fi ma baqi alaihi min umri, inda malamin adar yake magana. Sharuɗin tuba shine mutum ya yi nadama ga abin da ya wuce, abin da ya ta aikatawa ya nadama, sannan ya ɗauri niyyan ba zai sake komawa zuwa ga wannan laifi ba, fi ma baqiya, cikin abin da ya rage masa na daga rayuwansa. Sannan na uku, na huɗu, sai malamai suka ce ƙarinsa shine ya mai da wani abu na wani in ya cuci wani ko ya ci masa wani kaya. Wa'annan su ne sharaɗin tuba. Abin da kuma ya kamata mu koma kenan yan uwa, al'amarin rayuwa ta yanzu nan ya zama la haula wala quwwata illa billah.
Allah ne kawai zai yaye mu halin da muke ciki. Dole ne sai mun koma ga Allah, mun gyara ɗabi'o'inmu, mun gyara munanan ayyuka. Kowa ya san abubuwan da ke faruwa. Kaga akwai abin da ake kira shine na faɗa da zunan rafin. Kaga wannan mummunan laifi ne. Ga laifuffukan da ake ta yi, zubar da jini na mutane da ayyuka dai, wa'annan ma Allah ba zai sa ya bar mutane su zauna lafiya ba. To da yawa idan haka yake kasancewa, to dole Allah ya ringa jarabtan ku, amma ku ba za ku gane ba, sai ku ringa ƙoƙarin ɗora ma wayansu ne, alhali kuma kuna cikin masu laifi. Sai kun gyara, ku gyara shi ma sai Allah ya gyara ku kuma ya sa ku a hanya madaidaiciya. Na.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da mana bayani akan abubuwan da ke faruwa. Kaga Allah ya abubuwan daki biyu kenan. Tunda ba su imani ba sai Allah ya gama da su. Ai na muku magana ɗazun ga abin da ya shafi Fir'auna da Allah ya kawo mu'jizoji kusan guda tara. To bayan an gama ana ganin zai yi imani, bai gyara ba. Wannan ya faru bai gyara ba, wannan ya faru bai gyara ba, wannan ya faru bai gyara ba, ba su gyara ba. To sai ya ɗauka, suka ɗauka kuma kamar yaudaran Allah suke yi. Har ya kai da Fir'auna ya cewa ai shine Ubangiji, ana rabbukumul a'la. Daga nan sai Allah fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Allah sai ya kama shi da laifinsa na farko da na ƙarke. Shine aka je aka zubar da su cikin kogin Nil, Allah ya gama da su baki ɗaya. To ga su wa'annan mutane Allah ya yi ta bin da su hanyoyin da za su gane su gyara, ba su gyara ba. To nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu baki ɗaya. Falamma nasu, yayin da suka bar ma zikiru bihi, abin da ake ta gargadan su da shi, fatahna alaihim abawaba kulli shay. Allah ya ce sai muka buɗe musu kofofin komai. Wannan jarabawa kenan. Idan dan adam na laifi, Allah sai ƙara buɗe masa hanyoyi, sai ya zaton kawai kamar ya gagari Allah ne. Alhali Allah na masa jarabawa ne. Lokacin da Allah ya tashi kama shi fa, abin ba zai zama mai kyau ba. Sai ga mutum na yi ta yin abu sai kamar ya gagara ne, wannan ya zama gagarare. Ina Allah yana mishi talala ne da sauransu. Lokacin da Allah zai kama shi, abin ba zai zama mai kyau ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala, falamma nasu ma zikiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu. Sai Allah ya buɗe musu duk da laifin da suke yi, sai Allah ya ƙara faɗaɗa musu abubuwa na rayuwa kawai. Komin suka taɓa arziki ne, arziki gashi Allah yana ta ba su ta sama ta ƙasa. Ga su fa suna laifi, sai suna ta alfahari, suna farin ciki game da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Allah ya ce suna cikin haka, shikenan sai muka kama su da azaba kawai a yanke kawai. Sai ga su kuma suna ɗebe tsammani, suna shiga cikin wani hali na damuwa. Kaga Allah ya kama su da azaba ya gama da su. Amma kaga process da aka bi daki daki, an yi kaza ko za su gyara, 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 ba su gyara ba. Allah sai ya musu na baki ɗaya kawai tunda ba su da amfani. Kamar Annabi Nuhu ne alaihi salam, kowa ya riga ya sani, ya shekara da yawa, shekara 50,000 yana kiran mutane. Maimakon su yi imani sai ƙara kafirci ne da ƙara rashin yarda da shi Annabi Nuhu alaihi salam. Da Allah ya tashi zai musu baki da su ma a cikin ruwa ne Allah ya gama da su. Ya ce ma Annabi Nuhu alaihi salam, ka je ka yi jirgi da sa idowanmu da kuma kulawanmu. Bayan Nuhu ya gama jirgi sai Allah ya ce to ya ɗauka mutane biyu kenan, namiji da na mace ya haɗa, bi ma'ana waɗanda suka yi imani. Har ma daga cikin ɗansa ana kiransa Kan'an. Uban ya ce suna cikin jirgi sai ga ɗan a cikin ruwa, ya ce ya bunayya irkab ma'ana, ya kai wannan ɗana ɗana zo ka shiga jirgi tare da mu. Ya ce baba ga dutse can na gani, sa'awi ila jabali, dan ƙoƙarin fito in jan haukan wancan dutse, ashe kun fa ya gani. Sai baban ya ce la asima al yawma min amrillah, duk wanda kaga ya tsira to yana cikin wannan jirgi ne, amma in ba ka a cikin wannan jirgi wallahi ba za ka sha ba. Suna cikin magana sai Allah ya ce wa hala bainahum al-mawju wa kana min al-mughraqin. Sai kun fa ko guguwar ruwa ya raba tsakanin, sai zama cikin wato wanda Allah ya nutsar da shi cikin wannan kogi.
Saboda haka shi kullum Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi kowa juriya, shi yasa ma kullum yake cewa inda duk abin da ɗan adam yake yi zan bi shi in kama shi ne, ce ma taraka alaiha min daba, da ba za ka tarar da mutum guda ɗaya ba, da zaran ka yi laifi mala'ika ya zo ya kama ka, wannan yayi mala'ika ya zo ya kama shi. Da Allah ya ce da haka zan muku, to ba za ka tarar da duk na gama da kuma a duniyan baki ɗaya. Abin da nake muku, ina muku jinkiri tunda na san ai akwai mutuwa tare da ku, za ku kwanta a kabari, bayan tashiwa akwai hisabi, za a zo a gwada duk ayyukan, tunda wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lallai tare da ku akwai masu rubutu, mala'iku da suke rubutun duk ayyukan da kuke yi, kuma kiraman masu girma ne da daraja, suna sanin duk abin da kuke yi. Kowa yana tare da mala'iku da aka yi john aka haɗa shi da shi, wanda ke rubuta gefen lada daban da wanda ke rubuta gefen abun nan. Amma saboda son da Allah yake ma bawa, idan kai wani abu guda ɗaya fa mai kyau ana baka lada 10 ne, in kai mummuna kuma zunubi guda ɗaya kawai. Amma annabi ya ce abun mamaki, abun kunya, abun takaici, abun kuka, ranar tashin alkiyama sai ka tarar da mai ɗaɗɗayan nan ya fi goma goma yawa, sai ya ga zunubi bi ma'ana ɗaɗɗayan. Sannan kuma bai wanda Allah ya maka fa, shi idan kai aiki mai kyau fa a take ne ake rubutawa fa, amma kai mummuna, shi mala'ikan da ke rubuta mummunan sai ya tambayi mai rubuta kyakkyawan, wani fa yayi mummuna abu rubuta, sai ce dakata ko zai tuba. Kaga mai kyau kai sai a rubuta, amma mummuna sai an dakata, dakata ko zai tuba. In aka dan ƙara bai fa tuba fa, ce ka dan ƙara dakatawa. In an dakata ba ku sai ce a rubuta, saboda dan adam mai gaddama ne mai musu, za a rubuta zunufin da kai da time lokacin da ƙarfin da mintin da lokacin da kai abun duk sai an rubuta shi, saboda kar ka zo ka yi jayayya, don kai mai jayayya ne, za a rubuta. Sannan kuma ka sanin Allah, in an zo hisabi za a baka takardar ne a ce karanta, ba wani zai karanta mun, kai za a karanta abin da kai. Ikra kitabaka, karanta littafinka, wato bi ma'ana karanta abin da ka gabatar da shi a cikin rayuwa. Sannan zunubi da na yi na muku magana ɗazun nan, ko fa an rubuta daga baya ka ce ka tuba, za a sake share shi ba. Ka dawo ka ce ka yi istighfari, ka roki Allah gafara, abin da na yi nan Allah na tuba ba zan sake ba, ka yafe ni. Sai mala'ikan a ce to share shi, sai share. Amma na ladan kaga an sake an dinga rubuta maka kenan. Shi ma mai rahaman yana gaugawa ne, mala'iku masu rubutu ma tausayin bawa ma suke ji. Saboda haka ya kamata dan adam ya sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka baiwa, ya maka daraja. Ya kamata dan adam ya san matsayi da kuma ɗaukakan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai. Bismillah.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce sai muka yanke bayan wayannan mutane, wato ma'ana sai muka kai karken su, wato muka gama da su, wato muka halakar da su kawai baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah rabbul alamin, ubangijin talikai. Kaga Allah yana gode ma kansa nan, kuma Allah yana ƙara karantar da mu wato mahimmancin godiya. Akwai surori waɗanda suka kai kala huɗu ko biyar ko shida wanda Allah ya fara buɗe waɗannan surori da kalman godiya. Kamar farko sura, suran farko, alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce dukkan godiya ya tabbata ga ubangijin talikai. Waye ubangijin talikai? Ai shine Allah. Me ake nufi da taliki? Shine kullu ma su wallah, duk wani abin da ba Allah ba fa huwa alam, shine taliki. Duk wani abin da ba Allah ba shi ake kiransa da suna al'alam, wato taliki. A cikin suratul Kahfi ma Allah ya fara buɗe suran da sunan gode masa, sai ya ce me?
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ya ce godiya ya tabbata ga Allah allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar ma bawansa littafi. Waye bawa a nan? Annabi Muhammad. A cikin suratul Fatir ma ina ga ya fara da godiya. Me ya sake cewa?
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع
Alhamdulillah.
Ya ce godiya ya tabbata ga Allah wanda fadirin, wanda ya ƙage sammai da ƙasai. Kaga Allah yana ta nuna ma kanshi godiya. Kuma Allah ya karanta da mu shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah ya karantar da shi ni'imomi da ya masa, a ƙarshe sai ya ce yayi godiya. Allah ya ce alam yajidika yatiman.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Ci gaba.
ووجدك ضالا فهدى.
Ci gaba.
ووجدك عائلا فأغنى.
Ci gaba.
فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Allah ya karanto ma Annabi sallallahu alaihi wasallama irin ni'imomi da ya masa. Na farko, Allah ya same shi maraya. Allah ce na same ka maraya ya Rasulullahi, fa'awa, sai na taro ka, wato na ya zama na kulawanka na wurina. Na tarar da kai ya Rasulullahi baka da ilimin shari'a, sai na baka. Na tarar da kai baka da wadata, sai na wadatar da kai. To sai bayan haka sai Allah ya ɗora manzon Allah akan wasu ɗabi'o'i guda biyu. Ya ce fa ammal yatima fala taqhar, amma maraya karkarin jaye shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, amma mabukaci mai roƙo kar ka mai tsawa. Sai ce wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, amma game da ni'imomin da ubangijin ka yi maka ka zantar da shi. Kaga Allah ya karantar da Annabi gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa la in shakartum.
لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce la in shakartum, idan har kuka gode ma ni'iman da na yi muku zan ƙara muku, amma idan kun butulce to azaba ta fa tana da tsanani. Wata aya Allah yana cewa alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا دار البوار.
Allah ya ce baka ga ba ya Rasulullahi, baka ga waɗanda suka musanya ni'imomin Allah ya zamo kafirci ba? Ni'imomi da Allah ya musu ta Allah Tabaraka wa ta'ala sai suka juya wannan ni'ima sai ta zamo kafirci maimakon su gode ma Allah. Wani wuri Allah yana cewa fazkuruni. Ci gaba.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ya ce fazkuruni, wato bi ma'ana ku ambace ni ko ka ambace ni. Allah ya ce zan ambace ku, wato ku ambace ni zan ambace ku. Washkuruli, ku gode ma ni'imomi da na yi muku, wala takfurun, kar ku kafirce ko kar ku butulce. Kaga Allah yana karantar da irin ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai ni'iman da Allah ya ma Annabi Suleiman, misali lokacin da ya buƙaci a zo masa da gadon Nana Bilkisu, da ya buƙata cewa an fara magana da Ifritu minal jinni ne, ya ce to ranka ya daɗe, zan iya zuwa da shi kafin ka tashi daga wannan wato kujeran wannan majalisa naka da kake zama kake shari'a kake hukunci. Annabi Suleiman sai ga abin yayi tsayi, sai wani ya ce ranka ya daɗe, zan iya zuwa maka da shi kafin ka sunkuyar da kanka kuma ka ɗaga. Ta Allah ya ce falamma ra'awhu mustaqirran indahu.
فلما رأوه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Na'am.
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد.
To shikenan, lokacin da Annabi Suleiman ya daga fuskansa yana dawowa sai ga gadon a gabansa. Sai ya ce a'a, wannan ni'iman da Allah min, Allah ya ne dan ya gwada ni, a ashkuru am akfuru, zan gode ko in kafirce. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi, wanda ya godiya yayi ma kansa ne. To menene ake nufi da godiya, ko ya ne ake gabatar da godiya? Hanyar gabatar da godiya suna nan da yawa kala-kala wanda ɗan adam zai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Babban godiyan bawa da Ubangiji shine ɗan adam ya bauta ma Ubangiji, kar ya saba ma Allah. Wannan shine overall na godiya. Bi ma'ana Allah yana cewa ban halicci mutum da aljan ba sai don bauta.
To idan ɗan adam yana gabatar da bauta, yana aikata abin da Allah ya bashi umarni, yana nisantan abin da Allah ya hana shi, to yana daga cikin cikakken godiya wanda bawa ya yi ma Ubangiji. Dama makasudin halittan ka kenan. Sannan Allah ya baka ni'imomi kala-kala. Allah ya sanya dare ya zama hutu, ya sanya maka rana ya zama lokacin neman abinci. Ƙasar nan ya shimfiɗa maka, ga sama. Allah ya ce duk Allah ya ta karantar da mutane su sani yadda ɗan adam zai zama mai godiya, ya gode wa Allah. Idan ɗan adam ya zama yana saba ma Allah, ya gode ma Allah kenan? Bai gode mishi ba. Idan ɗan adam Allah ya sa shi bauta kuma baya yi, yayi godiya kenan? Bai gode ba. To saboda haka hanyoyin godiya ɗan adam tsakaninsa da Ubangiji suna da yawa. Ci gaba.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani game da ni'imomi wanda ya yi ma ɗan adam na ɗaukaka da abubuwa iri daban-daban. Sai Allah ya ce, kulka ce, a ra'aitun, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum, idan Allah ya riƙe jin, sai Allah ya sa ba ma ji kuma. Idan mutum baya ji, wani abu ne yake zamowa? Kurma. Sai Allah ya maida a ci kaddara, Allah ya ce maida mutanen duniya baki ɗaya suka zama kurame. To Allah ya ce a tambayi mutanen, wa zai dawo musu da ji? Kuna da wanda zai dawo muku da ji? Ba ku da shi, sai wanda ya maida kun shi ne yake da ikon ya sake dawowa. Sannan Allah ya sake ce a tambayi mutane, wa abasarakum, ya rufe muku ido. Idan mutum idon shi ya rufe duka biyu, me yake kiransa? Makaho. To kadara duk duniya kuka zama makafai, wa zai dawo muku ku zama ku ba ku zama ba makafai ba? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wa khatama ala qulubikum, ya kuma rufe zuciyanku, ba ku iya gane komai, ba ku fahimtan komai. Sai Allah ya ce, man ilahu ghairullahi yatikum bih, wani Ubangiji ne wanda ba Allah ba zai dawo muku da abubuwan nan da muka lissafta muku? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, unzur kaifa nusarrifu al-aya, kalla yanda muke jujjuya musu ayoyi, muna ba su ayoyi kala kala, amma sai ka tarar da su summa hum yasdifun, sai ka tarar da su kuma suna masu kawar da kai, suna masu bijirewa daga bin dokokin Allah ko kuma nisantan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora su akai. Bismillah.
قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Allah ya sake cewa ka tambaye su, kul ara'aytukum, ku bani labari, in atakum azabun baktatan, idan azaba ya zo muku ba shiri, au jaharatan, ko kuma a sarari, wannan ya zo a ɓoye ne, ba zato ba tsammani, ko ya zo muku a sarari kuna da sane, hal yuhlaku, Allah ce ba kowa muke halakar da shi ba, illa alqaumun azzalimun, sai dai mutane da suka zama azzalimai. Duk wanda kaga Allah ya masa abu, to Allah bai zalunce shi ba. Allah yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ya ibadi. Allah ya ce shi ya haramta zalunci ga kansa tukuna, shi ba azzalimi ba ne, kuma ya sanya zalunci a tsakaninku haramun ne, to kada ku yi zalunci ya ku bayina. Sanda Allah ya fara gwada kanshi tukuna, sai ya so ya dawo yana ba da misali da ku wanda ya kamata ku sani. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake kuma nuna mana, yake kuma ɗora mu a kai. Shi wannan littafi inda mun riƙe shi fi sabilillahi, da halin da muke ciki ba mu samu ba. Lokacin da manzon Allah zai rasu, Allah zai karɓi rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun ce ma Annabi Muhammad, to gashi zaka tafi, me zaka bar mana? Yace na bar muku abubuwa guda biyu, ɗaya mai magana, ɗaya kuma shiru yake. Kun san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fasihul lisani ne, yana da hikima wurin magana. Wata ranar Annabi ya magana a gaban sahabbai, sai sun sake neman fasaran wannan abu. Ya Rasulullahi, ba mu gane ba, ka ce ka bar mana abu guda biyu, ɗaya mai magana, ɗaya mara magana. Mai magana sai ce to mai magana shine huwal Qur'an, shine wannan littafi. Mara magana shine mutuwa. Wa'azozi guda biyu Annabi ya ce ya bar muku.
Mai magana da mara magana. Kaga ana karantawa a ce Allah ya ce kada yi kaza kaza kaza. Shi kuma mutuwa shine wa'azi, shi ma wa'azi ne, shi bai magana, sai dai ya ringa zuwa kawai yana ɗaukawa ne kawai. Idan ya zo ya ɗauka, sai ga hankalin mutane kuma sun dawo sun koma ga Allah, suna cikin tsoro, suna cikin ladabi, suna masu tosaya ma shi wannan, su ma suna cikin firkita. Kaga halin da suka shiga nan shi ma kaman wa'azi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da su. Saboda haka wannan shine abin da yake ƙoƙarin karantar da mu. Dole mu dawo mu yi ƙoƙarin gyara wato ɗabi'o'inmu da halayenmu da ayyukanmu da abin da muke yi. Halin da muke ciki, wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala zai gyara mu. So da dama idan abin da ya sa muke ta samun matsala, ba mu yadda Allah ne ya jarabce mu ba, sai bar mu ya sa mana ido ya ga waye zai gyara mana halin da muke ciki. Amma da mun yadda Allah ne, mun dawo mun gyara, ba komai yasa Allah yake yin haka ba saboda ɗabi'o'i da kuma abubuwan da mutane suke yi. Idan mutane suka dawo akan hanyar Allah, suka bi abin da Allah yake buƙata, Allah zai gyara su kuma ya miƙar da su, su koma kuma cikin halin rayuwa da suke ciki da sauransu. Wannan shine abubuwan da ya kamata mu yi ta ƙoƙari kuma kullum muna maimaitawa. Ga mun shiga babban wata bakuna, manzon Allah ya ce du'a'u sa'im mustajabun, addu'an mai azumi abun amsawa ne. To mu yi ta amfani da wannan lokuta masu daraja, mu yi ta roƙon Allah wannan ƙasa halin da muke ciki Allah ya gyara mu. Sannan mu yi ta tuba daga kurakuran da muke ciki, tunda muna cikin wata mai tsarki mai albarka. Insha Allah za mu dace akan abin da muke buƙata. Wannan shine babban abin da muka sani. Magana ta ta ƙarke kuma ga 'yan uwa, gashi muna gab da shiga goma na ƙarke, goma da manzon Allah yake barin gida ya koma masallaci ya tare. An ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana Annabi yana sauri sauri dan ya zo ya gaya mutane daren nan da ake nufi na Lailatul Qadr. Sai wani magana ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya manta, ya zo sai bai gaya wa mutane ba. Kun san hikimar da Allah ya yi a nan? Idan an ce maka daren 21 ne ake ganin Lailatul Qadr, to zaka miƙe daren 21 ne kawai. Sauran kwanuka 9 da rage ba za ka miƙe kai na fifiri ba. To sai Allah ya ƙyale mu don mu samu daraja biyu. Gashi ka raya daren complete da ibada, riba biyu, kuma gashi ka samu Lailatul Qadr. Ka yi karatun Qur'ani, ka yi istighfari, ka karanta Qur'ani, ka yi ta nafilfili cikin dare da rana. Kaga za ka dace. Bayan ka dace, gashi kuma ka sake samun ibada na raya wannan dare da abun nan da sauransu. Abin da yasa aka mantar da mu saboda dan adam mai yawan kiuya ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Abubuwan da muka faɗa wayanda cikin sa akwai kurakurai, muna neman gafara daga wurin Allah. Abin da muka faɗa daidai kuma Allah ya haɗar da mu lada. Mu yi tawassuli da Fatiha, muna da buƙatu da yawa wurin Allah, Allah biya mu kowa buƙatansa. Allah, ƙasar nan halin da muke ciki, Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki. Duk jihohin da ake da waɗannan matsaloli, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sannan wannan azumi da muke yi tun daga farko, Allah ya nuna mana ƙarshen shi lafiya. Alhairan da mai azumi yake samu, Allah ya sa kowa ya dace da shi. Kuma muna da buƙatu daban-daban, kowa yana da buƙata a wurin Allah, hasatan Allah biya ma kowa buƙatansa. Sannan muna ma waɗanda suka zama suka shirya wannan abun, kwamitin wannan abun, Allah ya ƙara musu ɗaukaka da daraja da kuma lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.